Wani takaitaccen bidiyo wanda ya nuna wani namiji da mace a cikin bidiyon suna ikirarin cewa suna cikin dokar daji ne, sun gudu sakamakon auren dole da aka so a yi wa ita macen. A cewarta an hana ta ta auri shi wannan saurayi, hakan ne ce ta sa suka gudu suka yi aure a ɓoye, kuma duk da haka ake bin su za a kama su. Bidiyo na biyu zanta da wasu ɓarayin babura waɗanda suke kisa tare da lahanta wanda suka yi wa sata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, na san kun daina ganin mu gaba ɗaya, mun ɓace. Wasu sun san abin da yake faruwa, wasu ba san abin da yake faruwa ba. Kowa ya san da cewa baban yaron nan ya yarda da auren mu, babana ya tara mutane, aka zo aka watsar da mutane. Suka ji kunya. Daga baya yaron ya zo ya neme ni mu je a daura aure, ya nemi wakilansa, na yi wa babana magana, ya ce ba matsala. Aka ba mu wakilai, muka je masallaci aka ɗaura mana aure. Before bayan ɗauran auren, ni na san matsalar daga inda take, babarsa ce ba ta son abin. To yanzu yunkurin da ake za a kama mu ni da yaron. Ni dai hukuncin da suka yanke, da an kama ni, sun da su masu kuɗi ne, za a tura ni kotu. Shi kuma ɗansu wai yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Kun gan shi fa, wai wanda ake cewa yana da matsalar ƙwaƙwalwa.
Har ga Allah, duk laifin da ake ɗora mata, har ga Allah laifinta ba nata ba ne, laifina ne. Ni gani ta ce ina so kuma so na raya sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗanda ke mata zargi akan ta yi min wasu abubuwa, gaskiya ba haka nan ba ne. Ni dai ina son ta so na aure, so na aure nake mata, kuma na aure ta, kuma ga ta nan matata ce. Har ga Allah.
Amma mutane sun ce auren mu bai ɗauru ba, za a raba aure.
Allah, duk Yunƙurin da ake yi na gehen kai ƙara ga Baba Masu.
Dan Allah mutane suna gani su taimaka mana. Muna cikin wani yanayi, wallahi muna cikin dajin Sokoto.
Muna cikin dajin.
Yanzu haka ba wanda ya san inda muke. Mutane suna ganin kamar muna Kebbi. Muna cikin dajin Sokoto wallahi. Yanzu ta kai ga mun rasa yanda za mu yi.
Dan Allah.
Wallahi gani da shi. Ba ma wannan ne matsalar ba. Dan Allah, dan manzan Allah, dan huwar rahmani, duk wanda ya ga bidiyon nan ya watsa gaba. Wanda aka ba karar bidiyon mu, Alƙali Siddi, shine dan uwan baba shi. To ta sanadiyya yana dan uwan baba shi, shine yanke hukuncin wai tunda shine mai faɗa a ji, da ya ga mu ni zai tura ni gidan yari, kuma dole sai an raba auren. Sannan ba ma wannan ba, shekaran jiya sun je gidanmu, wallahi sun kwashi mutane, mata cikin mata. Wa zai so a ɗauki 'yar gidansu mace, yayarsa ko kanwarsa ko babarsa, ko hijabi babu a jikinta, daga ita sai zane ɗaura gaba? Haka suka fallasa ta, suka tura ta cikin wannan abin. Na san kowa ya san kaddarar soyayya ta. Kowa yana ganin ba so ba ne, wai magani ne. Na ci kuɗin shi, na ci kuɗin shi. Wallahi wani lokaci sai dai in an bani in bashi. Samari na in sun bani in bashi, da baya ne ya hana ni karɓa gurin samari na. Amma duk da haka mutane ba sa ganin halin da muke ciki. Dan Allah, dan Allah a dube mu da idan rahama. Muna cikin mawuyacin hali wallahi. In dai gwamnati bata kawo mana ɗauki ba, wallahi hukuncin da muka yanke nan da ranar Talata, kowa ya kashe kanshi kawai mu huta, tunda an ki bari mu rayu tare. Dan Allah ku dube mu. Kun ga inda muke, masu sa ran muna cikin mutane. Kun ga dajin da muke, wallahi dajin da muke gidaje ne na bayan gari na Sokoto guda ɗaɗɗaya, babu ma mutane zan ce muku. Kun gani, kun gani, wallahi muna cikin yanayi. Dan Allah ku taimaka mana. Wanda ya ji zai iya, dan Allah, akwai wanda yana da girman da zai ɗauka magana ta je gaba. Muna son mu kai ƙara station, mun san da mun fita muka shiga Birnin Kebbi riƙe mu za a yi. Kun ga inda muke rayuwa. Dan Allah ku taimaka mana.
Mu dai muna ansan mashina. Kuma an san mashinan nan, ni direba ne daga cikinsu. Idan an anshi mashin, ni ke tukawa ina kaiwa inda ake ansan mashin ake
Da me ake ansan mashin ɗin?
Eh, akwai ni Surakatu, akwai Ibrahim, akwai Baballe. Baballe shi ke ɗauko mai mashin yake zuwa, idan ya mai abin da zai mashi, ni kuma zan ɗauki ƙarfe.
Ai in ka ce me za a me ake yi?
Idan ya zo buga mashi guduma, ni kuma zan ɗauki ƙarfe.
Guduma?
Eh, ni kuma zan ɗauki ƙarfe in kai ma bayan magashi nan kusa da mu.
A ina ake buga wa mutum wannan gudumai?
Eh, yana buga mashi a ko ina, amma buga mashi aka.
An fi buga mishi kaman a ina? Nuna da hannunka mana.
Kamar aka haka.
Aka haka ko nai?
Kana.
Nan dai ko daidai wajen inda mutum dole tunanin shi ya tafi. To kaman mutane da yawa sun mutu, za ka iya irga kaman ko mutum nawa ne suka mutu yanzu haka wanda kai ka san da su?
Gaskiya ni ban san mutum ɗaya daga ciki wanda ya mutu ba, saboda duk wanda aka an san mashin Allah ya taimake su sun zo nan guraren, wasu sun anshi mashin ɗinsu, wasu kuma bayan ya riga sai da mashin ɗin.
Tafiya kawai kuke yi. Eh to amma misali da yawan su wasu za ku buga musu ku tafi. Tsayawa kuke yi ku tabbatar da cewa sun mutu ko ba su mutu ba? Ko kawai in dai kuka buga ku rayu ku kawai ku ɗauki mashin ɗin?
Gaskiya ne, ranka shi daɗe.
Sunana Ibrahim Abubakar. Kada da ni nake so nake zuwa unguwa na duba, in an je an duba unguwa da rana za ta yi aiki, zan je in duba in tsaya unguwa da daddare. In na tsaya, sannan ina da waya a hannu, ina da waya a hannu, za su je su ɗauko mai mashin, su ɗauko mai mashin, shi baban guduma zai sa ta a nan wajen. Ya sa ta a nan wajen, za su zo shiga layin, kamar dai junction ɗin layi haka, zan tsaya a layin, za su shiga layin, sai su fito da mashin, da sun shiga zan hau wani mashin ɗin ba sai in wuce.
Da wani area da wani area ne kuka fi?
Eh, domin Allah mun yi aiki a nan hanyar ɗan bushiya.
Hanyar ɗan busha daidai kan?
A hanyar wannan hanyar sabon titin da ke zuwa na Fanari.
Ok, sabon ɗan lungun nan ko?
A eh, mun yi aiki.
Yakowa.
Eh, mun yi aiki ɗaya a nan wajen.
Akwai wani lungu ma inda aka taɓa buga ma mashin, wani mai mashin roba roba.
A ba mu aiki, ba mu taɓa aikin roba roba ba. Sai ɗan a sabon yawa wajen Yakoro, sai nan wajen wannan Indomi.
To kukan je ku bar ma garin har ku je cin kasuwanni wasu garuruwa. Ya kuke in ka je wurin da ba ku sani To babu komai.
ba? Ba ma zuwa kasuwar ƙauye.
Shi wannan bawan Allah da kuke gani shine shugaban barayi, kusan mashahurin barawo da aka fi sani a wannan gari, wanda ya shahara wajen sayan mashina, ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba. An kama shi da so da yawa, an kai shi kotu, ya je gidan yari ya fito, ya je gidan yari ya fito, wanda kuma gashi a har yanzu ya zo ya haɗu da su mai guduma, ana kashe al'umma, ana ɗauko mashina ana kawo mishi. Shekara ka nawa kana wannan sana'a?
Shekara na 2.
A shekara nawa?
Wancan lokacin bayanin da ya
A wancan bayani, ai abin da nake maka magana, wancan bayani na kaman farko ne, ita sana'a kanta.
Biyar kenan.
Shekara, a'a.
Wancan, eh, da na daina, na daina.
Eh, to ai misali, tsaya ka ji mana. Ina maka magana cewa da shekarun da kai wa incan kana yi da inu zuwa yanzu, ai da can ka tuba, ko ba haka bane ba?
Ƙwarai da gaske,
Kamar yadda ya ce da ya tuba, shekarun ka nawa da can kana yi kafin ka tuba?
Zan kai kamar shekara 2.
Shekara 2. Sai ka zo ka jona bayan ka tuba, shekara nawa kai?
Na fi shekara 5 ba na yi, in ba wannan lokacin da Allah ya zo ya ƙara haɗa ni da su tsautsayin na ta.
Su mai guduma?
Eh, kuma haɗuwa na
A to amma ina zuwa mana, da abu mai sauƙi ne.
Haka ne.
So nawa ana kai ka kotu?
An kai ni kotu sau biyu.
So nawa kana zuwa gidan yari?
Sau biyu.
Ka fito, kuma gashi yanzu ka fito ka haɗu da su mai guduma. Mutane nawa suka rasa rayuwarsu sanadiyar ka?
A ni ba su taɓa kashe wani sun kama mashin.
A to kana tambaye su ne?
Ok, a.
Kana tambaye sun kashe ko ba su kashe ba? Ba yanzu kake suke yake ji sun ce in suka buga wa mutum guduma ba ruwansu ba, ya mutu ko bai mutu ba? Ba gaban ka yanzu iyayen wasu suka ɗan ya mutu ba, kuma an kawo maka mashin ɗin ka siya? Shine nake tambayar ka, kamar mutane nawa ne suka mutu sanadiyar ka?
Ya ban sani ba.
Baka san iyaka ba. To Allah ya kiyaye. Sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. A kamar yadda kuke gani, a har kullum mukan fito mu yi baje koli na wasu nau'i'ika wanda suka danganci laifuffuka da al'umma ke aikatawa, da kuma a yanayi na yanayin yadda al'ummar suka samu kansu a ciki na rashin tausayi da rashin imani. A wannan ya sanya a yau Allah ya ba mu nasara a rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna, wanda babban sashe namu mai binciken laifuffuka wanda ya danganci a satan motoci da mashina da daba da duk wani manya-manyan nau'i na ta'addanci, wanda muke ce ma D11, wato anti-car theft, da ke jihar Kaduna nan CID. Akwai wasu bayan Allah waɗanda in mutane ba za su manta ba, wayannan mutane sun daɗe suna yawo a cikin garin Kaduna, sun kashe mutane da yawa, sun raunata mutane da yawa, sun jefa mutane cikin yanayi na hauka, wanda wasu ma a yanzu haka ba su san inda rayuwarsu yake ba. A wayannan mutane, in kuka duba na hannuna za ku ga guduma ce. Ita wannan gudumai, ko kusa ka buga, in dai ba irin wannan kusan nan wadda ake ce ma concrete nail ba, ba za ka iya ba, duk kusar da ka buga ta kare, ballantana kan ɗan adam. Haka zalika idan kuka dubi wannan, ita ma guduma ce. To wannan mai guduma mun daɗe muna neman shi, mutane sun daɗe suna kawo mana koke-koke, mun daɗe muna neman shi.
Sai wannan lokaci Allah ya bamu nasara. Dama can mun kama ɗaya daga cikin su wanda a yanzu haka yana nan gidan yari. Sauran kuma da muka bazama neman su kuma Allah ya bamu nasara muka kama su. Wannan cable ne wanda suke sa wa mutum a wuya su shaƙare shi. In suka shaƙare shi, wanda mutumin nan ba zai taɓa yin rayuwa ba, yakan yi wahala, sai sun tabbatar da numfashin shi ya daina amfani, sannan sake shi su ɗauki mashin ɗin shi su gudu.